Duk abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na rashin daidai a kan harkar Kano, an ƙulla shi ne a ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, domin deputy gwamna ya tabbatar mana har ya ansawar da ansawar gidadanci ita ce ya ma manta deputy gwamna yana da abin da ake cewa immunity, ba shi da iko ya yi masa komai. Duk da waɗanda aka haɗa baki, waɗanda aka je za a ruguza Kano a ofishinsa da tsohon gwamnan jihar Kano, wanda shi ya yarda ma a kashe kowa domin burinsa ya cika. Shi tsohon sarki da aka tsige ya manta cewa yadda suke da wancan sarkin shine ɗan riƙe jaka, shine duk abin da ya faru ma a jakar komai dai shi yake yi, shine kuma suke yawo da shi. Sannan aka zo aka cire shi daga sarki, aka yi wulaƙanta shi, aka ɗauke shi aka kai shi loko. Amma muna gaya musu, wallahi idan muna tsoron su, muna tsoron koko da ƙosai. To a cikin adalci na gwamnan Kano Abba Kabir, kullum muna faɗa Abba ka isa gwarzo, don komai ake buƙata kayi. Bai kai shi loko ba, bai ɗauke shi ya kai shi Ilori ba, ya rabu da shi ya koma ya haɗa da maƙiyan Kano. Aka yi hayar makiɗan na gargal waɗanda sa ɓata aikinsu, su ɓata su haɗa ba za su raba ba. Aka je aka yi hayar jirgi na private a hannun wanda suke yin haya. Aka haɗa baki da tsohon minista na Abuja ɗan wajejensu, abokinsa da yake kaiwa yana kawo abinda zai faɗa daban, abinda za su faɗa a fili daban, abinda za a faɗa an je can daban. Aka haɗa baki domin a wofantar da Kano saboda ba garinsu ba ne. To shine muke tabbatar musu da cewa su ba su isa mu ji tsoronsu ba. Kano garinmu ce, kuma Sarki Sunusi idan ba za su manta ba gaba yake da su akan komai. Shine sarkin da aka cire sai da aka kwan uku yana daga cikin gidan gwamnatin jihar Kano, an saka motocin 'yan sanda in ya zo shiga a kama shi. Wannan kwaram ɗin ba yau muka fara ba, ba yau ya fara ji ba, ba kuma yau ya fara fuskantar wulakanci na wulakantattu wanda suke son su wulaƙanta mutumin da yake da daraja.
Sanata, kai batun jirgi, ta ina kuka san inda aka samu wannan jirgi da kuke magana a kai?
Babu wani abu ɓoyayye, hatta mai jiragen an san waye, mun san lambar jirgin da ake yi na waye. Ba wani abu ba ne a ɓoye a Najeriya. Abu ne da aka je aka shirya domin a zo aka ɗauko soja. Ga Birnin Gwari ba ta shigowa, ga abin da ake a Zamfara da Kebbi da Sokoto, ga abin da ake a gefen Katsina wajen Jibiya. Aka ƙi kai soja nan, aka kawo soja nan a harba mutane, a kawo sarkin gangan. Suka zo suka ɓalle gida na mallakin gwamnatin jihar Kano, suka ɓalle gida suka shiga, wanda kuma wannan duk za a biyo baya ba'asi daga baya. Kuma shi tsohon sarki ai bai wa mahaifansa adalci ba. A sa maka kilif ɗin bidiyon za ka ji ana ta ƙunduma ashar a kabarin babansa. Wannan ya zama ɗan halak kenan. Ga abin da ya ja ka je yanzu ko yanzu aka sa za ka ji ana ta ɗura a shari'a akan kabarin babansa. To kuma ya gayyato mutane, ana so yadda za a kashe mutane domin a naɗa shi ya zama sarkin sojoji da sarkin 'yan sanda. Babu hakimi ba zagi, sai 'yan ɗura-ɗura a shari'a da ake akan kabarin babansa. Bayan mun je mun tarar da gidan nan an yi sata, hatta ƙwan lantarki an ɗauke kujeru, an ɗauke kafet, hatta ƙwan lantarki a gidan an ɗauke.
A wannan gida ke?
A gidan Dabo, inda shi mai martaba Sarki Sunusi Muhammadu Sanusi na biyu yake ciki.
Amma ba gwamnati ta ce ya ɗebe kayansa daga ciki ba?
Ya sai ƙwan lantarki, ya sai kujeru, ya sai kafet. Ai Muhammadu ya gina wajen. Ka tambayi gwamnatin ta Ganduje, ta ma bashi kwabo. To abubuwa dauɗa gore a ciki ake shanye ta. Kuma shi wanda ya turo wannan ya san yadda suke da wanda ya fi ƙarfinsa, wanda ya gwamna Nasiru El Rufa'i a gaba yake da shi, banda Nasiru duk Najeriya ba wanda ya isa a yi two Muslim ticket. Bayan ya gama, kaga halin da suka jefa shi. Amma su saurari lokaci, komai na zuwa. Wanda suka fi shi iya lalata, wanda suka fi shi iya komai, sun zo sun gama a ƙasar nan, ƙasar nan ta gama da su. Domin kuwa abubuwan duk da suke yi suna yi masa ne domin a karya Kano da kuma alaƙarsa da alaƙar da yake da ita Da ɗan uwansa Nasiru El Rufa'i. Wannan ba wani abu ne a ɓoye. Sannan kuma aka haɗu da maƙiya Kano domin a zo a ci mutuncin mutanen Kano, a kawo a iyo hayar mutane daga Jabi, daga Yanyan, a kawo su a jirgi, a zo a ajiye su a daidai hanyar gwamnan Kano da zai wuce. To gwamna, ka yi haƙuri, kuma muna gaya musu ƙaryarsu ta sha ƙarya, kuma wannan aiki za su aiki mai ƙarewa ne yau da gobe. Na tabbatar shi wanda ya turo da kuma wanda ya bashi labari aka haɗu, tsohon gwamnan jihar Kano wanda ya taimaka ƙwarai, shi ko za a kashe mutum haka ya shirya a inconclusive, ko za a kashe mutane a garin nan shi ba ruwansa, shi dai a bar shi kawai ta cin kayan mutane. To mu mun gaya masa, mu Kano ba irin garuruwa ba ne da zaka zo ka wofantar da mu. Mutum miliyan 20 ne a Kano, ko muna mai tabbatar musu da cewa ba su isa ba, kuma duk abin da suke so su yi in na sharri ne, in suka fasa ma to Allah ya isa, ba mu yafe musu ba. Kuma muna mai tabbatar musu da cewa mu da su mun bar su da fitowar rana da faduwarta, babu wani abu da suka isa su yi bana. Kuma Sarki Muhammadu Sanusi ya zauna a sarki, ba kuma wanda yake da iko a ƙasar nan da zai iya hana shi ya zama sarki. Ya zama sarki, ya karɓi takarda. Shi wancan in za su yi masa sarkin Abuja, su je su samu wani ko shi wanda ya hayo jirgin ya kai shi masa sarki, ya raba sarkin garin su.
Amma baka ganin wannan dambarwa ba ta rasa nasaba da batun tsohon gwamnan da ya ce waɗannan sarakuna da ya yi su akan dokar Mahadi kadai zai rushe su?
Shi tsohon gwamna ai da aka masa magana cewa waɗannan jihadi ne kawo su tun Shehu Usman Dan Fodiyo, daga kan sarkin Kano Suleiman, haka aka yi jihadi ne yasa aka yi. Sai ce shi ma sabon Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Ya ce mu dattijan Kano, Allah ya ji kan Bashir Tofa, na same shi a gida kafin ya rasu, yake gaya mu, ya ce ko ɗan Ganduje ne ya zama gwamna sai ya rushe wannan ƙaryar da ya shirya. To wannan shi Ganduje daman ai shi ɗan taɓargaza ne. Shi kullum abin da yake so a duniya shine abin da za a yi ya samu ya danna dala a aljihu, da kuma ya yi abin da yake so, ya yi abin da ya ga dama. Duk mutumin da ya yi abin da yake so ko ya yi abin da ya ga dama, to ya saurari abin da baya so. Kuma su wanda duk suke shirya wannan Abuja da alƙalin intanet da yana Amerika ana haɗin baki da shi, babu wani abu ga duniya nan ga Allah na. Amma muna mai tabbatar musu da cewa ƙaryarsu ta sha ƙarya.
Sanata, wancan mutum da ake zargin cewar shi ne ya ba da jami'an tsaro da wannan jirgi domin a kawo a sarkin da aka cire zuwa Kano, ya fito ya ce shi bai da hannu kuma bai san duk wannan batu da kuke yi ba.
Sojan da aka kawo sojan Bantai ne waɗanda aka zo har haɗa aka zo da su, da waɗanda suke zuwa suke alfahari cewa ga su sun zo har suna ɗaukan hoto na ƙofar gidan mutane suka kawo daga Yanyan, daga Kubuwa, suka zube a nan domin a zo a tada tarzoma, a rushe gidan sarkin Kano, a yi abin da aka ga dama. Kai hatta kayan da aka ɗiba na cikin gidan sarkin Kano da daddare mun san inda aka kai su, suna wani gida a nan a cikin gidajen da suka mallaka. To amma ba ma son Kano ta zama irin yadda suke so ta zama, shi yasa muke bin su a haka. Amma muna gaya musu, wallahi idan muna tsoron su muna tsoron koko da ƙosai.